Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ni dai sunana Abubakar Mamman, wanda aka fi sani da Mustapha Shkar. Yau gani tafe da bayanai na yadda za ka samu sirrin shiga Recharge and Get Paid, wato telecom company a Nigeria. Babban sirrin ci gaba a kasuwanci shine ka gano inda duniyar kasuwanci ta fuskanta, sannan ka fahimci wani irin kaya ne aka fi amfani da shi, sai ka fara amfani domin kai ma ka ga ka faɗa cikin masu sai da shi. Don haka ni Mustapha Shkar na gwammace na ke samun 1% daga mutum 1000 a kan nawa ƙoƙarin ni kaɗai a kasuwanci. Ka yi tunani akan kasuwanci da zan nuna maka wanda za ka na samun sama da naira miliyan 1 a shekara ɗaya. Don haka Recharge and Get Paid, abin da ake nufi da RAGP kenan, shine ma'ana Recharge and Get Paid. Ka yi recharging wa kanka ko ka yi recharging wa friends, family ko wasu mutane, customers ɗinka, ka samu kyauta da kuma riba. Don haka Recharge and Get Paid ta tattaro dukkanin kamfanunnuka na sadarwa ta hanyar waya da kuma TV subscription, haɗe da biyan kuɗin wutar lantarki. Haɗe da biyan kuɗin wutar lantarki duk a guri ɗaya domin gudanar da domin za ka zamo dealer akan mafi ƙarancin kuɗin yin rigista a kamfani ₦5,000. Duk memba na Recharge and Get Paid wato dealer ne akan MTN, Glo, Airtel, 9 Mobile wato Etisalat, DSTV, GoTV, StarTime da kuma wutar lantarki, biyan kuɗin wutar lantarki. Recharge and Get Paid kasuwanci ne na haɗaka da jama'a da kuma yin sa kai kaɗai in ka ga dama. Recharge and Get Paid ta fara aiki a Najeriya tun 11 ga watan August 2015 a Nigeria. Recharge and Get Paid Company ta samu lasisi da Corporate Affairs Commission, ma'ana CAC na Nigeria, a ƙarƙashin wannan nombar RC 12 79919, da kuma ta samu lasisi da NCC, wato Nigerian Communication Commission, domin gudanar da wannan kasuwanci. Don haka Recharge and Get Paid Company ni wato kamfani ne da yake da burin taimakawa jama'a ta hanyar samun kuɗi da kuma ƙirƙiran kasuwanci wanda za ka zama kai ne manajan kayanka da kanka. Dukkanin layukan nan suna da BTU, kamar a ce maka akwai BTU MTN, BTU Airtel, BTU Glo, BTU 9 Mobile. Amma da zaran ka mallaki Recharge and Get Paid Company, ka mallaki account da su, kana da gabaki ɗaya BTU na layuka guda hudun nan. Abin da ake nufi da BTU shine virtual top up, ma'ana recharging da ake yi ta intanet. Kuɗi ne wanda za ka na tura mutane direct ta layinsu ba tare da sun yi scratching card ba ko sun sayi kati a paper ba. Za ka yi saving ɗin kuɗi mai yawa wajen yi wa kanka recharging ɗin kati da kuma data da TV subscription da kuma biya wa kanka kuɗin NEPA ko biya wa wasu mutane. A maimakon baiwa banki kuɗi na charges wajen janyo kati ko janyo data ko kuma biyan sauran abubuwa da ake biya. Idan ka lura, banki tana baka daman ka janyo kati ko ka yi janyo data ba tare da ta nuna maka ta cire wasu charges na aikata hakan ba, kuma ƙaryar ba gaskiya ba ne. Domin caji duk abin da ka yi a banki tana da abin da take ƙaruwa da kai a hakan.
Idan da za ka gwada hakan wata ran, ka je ka karɓi statement of account ɗinka, ka ga charges ɗin da ake cajan ka na wasu ayyuka da kake, ko text wannan suka turo maka na sanar da kai wani labari, kai ko happy birthday, suna taya ka murnan cikon shekaranka, banki tana cire kuɗi don yi maka irin waɗannan abubuwan. Don haka Recharge and Get Paid sauƙi ne ta kawo maka domin ka aikata waɗannan, kuma kamfanin ta baka ribanka da kanka ba tare da ta cire maka kowane naira ba. Tambaye ni ta yaya hakan zai faru. Yadda za ka yi hakan ya faru shine za ka shiga Recharge and Get Paid ta hanyoyi kamar haka. Ka zaɓi tsari ɗaya daga cikin tsare-tsaren rigista na Recharge and Get Paid guda bakwai, haɗe da kyauta nan take a yayin da ka shiga Recharge and Get Paid. Sai ka fara daga lokacin ka fara kai ma business ɗinka. Ga su kamar haka. Na farko akwai basic, ma'ana matakin farko shine na 5,000, wanda kamfani nan take za ta maido ma da 1,000 da kuma kyautan point guda 20. Zan maka bayanin amfanin wannan pointin, ana kiransu PV, ma'ana darajar rigistan da kai. Na biyu ana ce masa bronze. Bronze za ka yi rigista da 10,000 ne, nan take kamfani za ta maido maka da 2,000 da kuma point 40. Na uku silver, wato za ka yi rigista da 20,000 ne, nan take kamfani ta maido ma da 4,000 da kuma point 80. Na huɗu akwai gold, za ka yi rigista 30,000, nan take kamfani ta maido ma da 6,000 kuma kana da point 120. Na biyar diamond, nan take kamfani ta maido ma da 40,000 ne rigista, nan take za ta maido ma da 8,000 kuma kana da point 160. Na shida platinum, nan take za kamfani za ta maka rigista da dubu, za ka yi rigista da 50,000, nan take za su maido ma da 10,000 kuma kana da point 200. Akwai executive platinum, shine na 7,000 din, na namba bakwai din, za a maido maka, za ka yi rigista da 100,000, nan take kamfani ta maido ma da 20,000 da kuma kyautar points 400. To menene fa'idodin shiga Recharge and Get Paid? Fa'ida dai na farko, za ka daina janyo kati a banki. Ka banki za ka daina samun wasu charges da ake cirewa wanda ma baka san ana cire maka ba. Wato charges din maimakon ka baiwa wani ko ka je ka baiwa wani riban katin, ka ga nan take ka zo ka baiwa kanka wannan riban. Na biyu kuma, baka da bukatan ka ringa zuwa wajen wani sarin kaya. Idan ka tashi kai rigista da Recharge and Get Paid, za a nuna ma yadda za ka yi, kamfani tana turo maka kati a nan take idan kana da kuɗin da kake son ka janyo shi zuwa cikin account ɗinka na Recharge and Get Paid domin ka yi amfani da shi. Na uku, ba za ka tura wa kowane mutum kuɗinka har ma ya riƙe maka kuɗi ya ce ma babu kaya ba. Kai tsaye tsakaninka ne da kamfani. Na huɗu, baka da shamaki da duk wata kyauta da za a turo maka daga kamfani, ba za ta zo ta hannun wani kafin wani ya baka ba. Na biyar, kai ne kake lura da kasuwancinka da kanka, shiga da fitan kuɗaɗenka. Na shida, wayan nan da kake amfani da ita wajen social media, yau ka hau WhatsApp, gobe ka hau Facebook, da ita za ka yi amfani ka nemi kuɗinka hankalinka a kwance. Waɗannan na daga cikin fa'idodi na musamman da za ka samu. To ga riban da ke tattare da wannan kamfani. Na farko, da zarar ka shiga kamfani, na nuna maka abubuwan da kamfani za ta baka, za ta maido ma da kashi 20 na rigistan da kai. Kamar misali da na ce in ka fara da 5,000, kamfani ta maido ma da 1,000. Wannan kaga wata fa'ida ce, 20% na abun da ka yi rigista a cikin package guda bakwai da na ƙirga ma ɗin nan. Kamar na ce idan ka yi rigista na 10,000, kamfani ta maido ma da 2,000 da kuma haɗe da point 40. To kaga wannan 2,000 shine 20% da kamfani za ta maido maka a matsayinka na sign off commission, ma'ana kuɗin shiga. Fa'ida na biyu, commission wajen sai da kati. Duk katin da zaka na sayarwa, kamfani za ta maida maka da 2%, 2% na abin da ka fitar daga cikin kuɗinka na Recharge and Get Paid. Misali, idan ka sai da ₦100, kamfani ta baka riban ₦2. Idan ka sai da ₦500, kamfani za ta biya ka riban ₦5. Maimakon da idan ka sayo katin 500 a wani wuri ko a banki, wanda ma banki za ta iya janye sama da ₦20, wanda kawai don ka janyo 500, kaga kai baka ma san da ₦20 ɗin ba. Amma Recharge and Get Paid za ta dawo ma da riban naka cikin account ɗinka. Idan kuma Recharge and Get Paid ka sai da data, duk datan da ka fitar a wannan kuɗaɗen ka na account ɗinka na Recharge and Get Paid, kana da kashi 10 na abu. Misali, idan ka sai da kati, ai ka sai da datan 1,000, kana da riban ₦100.
Recharge and Get Paid za ta maido ma da riban ₦100. Idan na 1,200 ne data na monthly data da mutum ya yi na 1,200, kaga kana da ₦120 riba. To na gaba, idan TV subscription ka biya ko kuma ka biya wa wani kuɗin NEPA ko kanka ko wani kaiwa, kana da ₦40 kyauta wanda kamfani za baka a matsayin riba. Wannan shine ake kira commission wanda kake yi wa kanka. Akwai wani abu da ake ce masa direct referral bonus. Wato Recharge and Get Paid bata barka a nan ba, ta ce ta baka dama kamar yadda ni ɗin nan Mustapha Shkar nake ƙoƙarin na janyo ka cikin wannan kasuwanci, to kai ma an baka dama za ka janyo wasu cikin kasuwancin. Menene fa'idan janyo wasu cikin kasuwancin? Gashi kamar haka. Shine na farko, direct referral bonus. Wannan wanda ka yi rijistan shi nan, ka janyo shi, ka yi masa bayani, ya zo ya yi rigista. Misali, sai ya yi rigista da package na 10,000, tsari na 10,000 ɗin nan. Kaga da ya yi rigista, kamfani ta maida masa da 2,000, ta ba shi kyautan PV point 40. To direct referral bonus, ni da na kawo ka, ni ma za a bani kyautan 2,000n da aka baka irinsa da kuma kyautan point 40. Kaga ta inda point ina zai na karuwa, yawan mutanen da nake kawa, yawan point ina da yake taruwa, sannan kuma yawan direct referral bonus da nake samu. Ko da mutum na sa shi ya yi rijistar na 100,000 ɗin nan, to kai tsaye ina da riban, ni ma ina da direct refer, ina da kyauta daga kamfani. Yadda kamfani ta bashi 20,000, haka kamfani za ta bani 20,000. Yadda kamfani ta bashi point 400, haka ni ma za ta bani point 400. Kaga wannan ma wata fa'ida ce a Recharge and Get Paid. Na huɗu, indirect referral bonus, ma'ana wata kyauta da take zuwa daga kamfani ta wata hanyar daban. Ga yadda take zuwa, ba daga kai bane, ba wahalan da ka sha bane za ta zo. Wannan wahalan waɗanda ka kawo ne za ta sa kamfani ta baka wannan riban. Ta yaya? Misalin mutanen da ka yi rijistan su a kamfanin Recharge and Get Paid, duk wanda ya sai da kati, kana da 0.35. Kaga kana da rabin kobo kenan. Idan aka ce ma ₦1, to kana da rabin ₦1. Sannan idan mutum ya sai da katin naira, misali ya sai da katin 500,000, for instance mutum ya sai da katin 500, to kana da ₦1.75. Kaga saura kaɗan ka samu ₦2 kyauta. To kaga wannan ɗigo ₦1.75 ɗin nan, idan ka yi times ɗin shi wa mutanen da suke ƙasanka, idan sun kai 10,000 ne, to adadin kuɗin da zaka samu a rana kenan, inda za su sai da katin 500 biyar a rana. Wanda wani a rana yana iya sai da katin 10,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000. Sai ka yi lissafi nawa nawa za ka na samu daga kan kowane mutum ɗaya. Idan data suka sayar, kai tsaye kana da ₦10 a duk datan da suka sayar. Idan kuma TV subscription ko NEPA bill suka biya, kana da ₦10 nan ma kyauta daga duk abin da suka yi waɗanda suke ƙasanka. Shine ake kira indirect referral bonus. Kar ka manta, banda wannan guntaye guntayen a kyaututtuka da kake samu, akwai wata fa'ida a an gefe da ake ce masa leadership bonus. Wato amfanin point ɗin nan da nake muku magana, point value da kamfani take baka, wanda ka samu daga farin shiganka da wanda yake kake samu ta ɓangaren waɗanda suke shigowa kamfani, ga fa'idansa kamar haka. Idan pointin ya taru ya kai 25,000, kamfani ta baka instant bonus na ₦100,000. Sannan idan akwai incentive bayan leadership bonus, 100,000 point ɗin idan ya kai 25,000 ya taru, zai na taruwa wannan watan, wani wata, in kai shekara ma ka tara shi ya kai 100,000, to za ka samu kyautan 100,000 instantly inda ya kai 10,000. Da zaran point ɗin ya kai 25,000, 25,000, to kana da kyautan 500,000. Shi ne ake kiransa Dubai trip. Kamfani takan kai mutane Dubai, ko kuma ka karɓi ₦500,000. Idan ka ce ₦500,000 ɗin kake so, kamfani za ta baka nan take. Sannan kuma akwai sauran incentives da award da kamfani take bayarwa. Dubai trip ɗin yana ciki. Idan point ɗin ya kai 25,000, za ka samu 500,000. In point ɗin ya ci gaba da taruwa daga 25, kaga zai dawo 30, 40, 50, 60. Yana kaiwa 60, kamfani ta baka miliyan 2 ko karamar mota. Sannan kuma idan har point ɗin ya ci gaba da taruwa ya kai 100,000, Point 100,000, to za a baka miliyan 3, shine ƙaramar gida. Sannan idan ya ci gaba da taruwa ya kai 250,000, still kamfana ta tura ma miliyan 4, kuɗin wata ƙaramar gida ta tsaka-tsaki. Sannan idan point ya ci gaba da taruwa ya kai point 500,000, to kamfana ta baka 6 million. Wannan shine fa'idan da yake tattare da Recharge and Get Paid. Kar ka manta fa'idodi na ƙarshe: kana taimakon jama'a, kana baiwa marasa sana'a aikin yi, kana taimakon mutane da dama ta wajen wannan aikin Recharge and Get Paid ɗin. Kana rage talauci kai ma, kana sanya mutane da yawa suna fita daga cikin ƙangi na rashin aikin yi. Sannan kuma kana iya baiwa mutane dama waɗanda suke neman wata sana'a da za su ƙara akan salarin da suke samu ko akan wata kasuwa da suke haɗa suke yi, sai su haɗa da shi su ƙara samun wata ƙofa na samun kuɗi. Don haka ga inda nake, ni ɗan Gombe ne, ina Dubai Quarters kusa da Bypass a Gombe State. Sannan kuma ga inda address ɗin kamfani yake, shine head office namu kenan, HCR Plaza, Plot 521, Sylvester Ugo Crescent, behind Ecobank, Jabi, Abuja. Ma'ana bayan Ecobank a Jabi, Abuja. Idan ka je can za ka same mu kuma za ka samu dukkanin bayanai da za ka samu. Don haka na ina mai ƙara jaddada maka cewa Recharge and Get Paid gaskiya ne, kuma ina yin sa kuma ina moran shi. Ka shiga don ka taimaki kanka, don ka taimaki mutane, don ka rage yawan kashewa mutane kuɗi ta hanyar spending ɗin data wajen yin social media. Kaga duk wani abu da kai, datan ka yana tafiya accountin wani ne don samun hanyar shigowa wasu kuɗi ko da kana bacci kai ma. Don neman ƙarin bayani, ka tuntuɓe ni ta wannan namba 070 64 20 44 24. Wannan kuma namba ta ce za ka iya kira na, za ka iya taɓa ni a WhatsApp ko Telegram. Idan kana son samu na a Facebook, shine za ka same ni a Abubakar Mamman Fashkar. Idan kana son ka same ni a Instagram, musta.fashkar, ka gane, mr.fashkar kenan Instagram. Idan kuma kana so ka same ni a ta Twitter, za ka same ni a mustafashkar@twitter.com. Idan kana son kuma ka yi rijista don wa kanka kai kaɗai, za ka iya ziyartar mu ta www.rechargeandgetpaid.com, sai ka yi amfani da Mustapha Shkar a matsayin referral ID. Dole sai ka samu wannan referral ID ɗin. Ko kuma za ka iya amfani da referral ID ɗin mutumin da ya tura maka wannan bidiyon. Idan a ta YouTube ka ga bidiyon, za ka iya amfani da wannan dama ka yi amfani da Mustapha Shkar, sai ka yi rijista a matsayin referral ID. In kuma wani ne ya turo maka wannan bidiyon, sai ka yi amfani da dama ka yi rijista ta wannan wanda ya tura maka bidiyon. Na gode, sai na ji daga gare ku. Peace out, a huta gajiya. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ni dai sunana Abubakar Mamman, wanda aka fi sani da Mustapha Shkar. Yau gani tafe da bayanai na yadda za ka samu sirrin shiga Recharge and Get Paid, wato telecom company a Nigeria. Babban sirrin ci gaba a kasuwanci shine ka gano inda duniyar kasuwanci ta fuskanta, sannan ka fahimci wani irin kaya ne.